أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، 'yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan ɗan takaitaccen saƙo ne zuwa ga Muhammad bin Muhammad na Suleja, sakamakon saƙo da ɗazu na ga ya tura, wadda yake yin ishara akan ya amshi muƙabala, kuma wannan muƙabala shi ya tsayar da rana, ya ce za a yi ranar Juma'a, ya kuma ba da time, ya kuma ba da shafinsa, ba tare da tuntuɓa ta ko magana da ni ko magana da wani makusanci na ba. A cikin duka wannan a tunaninsa ne kawai ya haska komi. To, na san kana da namba na, kuma ka san idan ka kira ni ba ƙin ɗauka zan yi ba. To da tun lokacin da na tura maka sako jira nake yi ko kai ka kira ko wani makusancinka zai kira. Amma babu wani mukalama na kira da ya shiga tsakanina da kai. To sai kuma na ji a saƙon kana cewa kun yi magana kun tsaida rana. Kai da wa kuka tsayar? Kai da wa kuka tsayar da ranan? Wannan shine abin da ban sani ba. So amma insha Allahu ta'ala, alhamdulillah, na karɓi saƙonka. Sai dai da ikon Allah, insha Allahu ta'ala, muƙabala ne da za mu yi ta jiki da jiki, ba a TikTok ba. Kuma ina fatan kai ma ka karɓi wannan saƙo insha Allahu. Na san mutane da yawa sun ga saƙonka, amma zan haska saboda in ɗan maka gyara akan wasu abubuwa. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka za a yi muƙabala insha Allahu ta'ala, kuma jiki da jiki, ba wani maganar TikTok. Insha Allahu ta'ala za ka zo Bauchi ko mu za mu je Suleja mu je mu same ka in Allah ya yarda, amma ba maganar TikTok ba insha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu. Barin haska sakonsa sai in yi tsokacin da nake so zan yi domin gyara nan gaba.
Wannan sako na gaggawa zuwa ga Jamilun Bauchi na tayin muƙabala da ya sha yi. Wato yan uwa, ba wai ana jin tsoron muƙabalan ba ne tun farko, a'a. Ni mutum ne wanda ba na son hayaniya, misali jidali addini. Ina tsoron wannan abu sosai. To amma tun ga yayi namijin ƙoƙari ya ce zai tsaya akan kitabu wa sunna, to na amsa muƙabalansa akan kitabu wa sunna. Ga abin da mu tattauna, sai da mutum ne mai bin ka'ida ne. Lokacin da ɗan Izala suka zo muka yi muƙabala, mun ga tattauna abin da ya kama, suka shiga wani zance, sai tashi na ba su waje. Ni ba na hayaniya. Iya abin da ya kawo ni shi nake yi, haka nake gaba ki ɗaya. Saboda haka abin da mu tattauna shine, ni da kai mun sallama demokradiyya shirka ce. To me yasa musulmi zai shirka? Na biyu, me yasa wanda ya shirka ya san shirka yayi, me yasa ba za a kafirta shi ba? Wannan shine abu na biyu kaɗai da mu tattauna ala kitabi wa sunna. Kai ƙoƙari ka sauka akan wannan ka'ida. In ka sauka akan wannan ka'ida, ina maka albishi zan sauka in barka. Saboda haka shi yasa ma muka sa shi a shafi na zami wanda yake TikTok bin Muhammad, wanda yake TikTok, za mu yi ranar Juma'a ƙarfe 9 na yamma bayan isha'i. Idan ka amsa, to sai ka zo mu tattauna a kai.
To, wannan maganan ni dai ban san yaushe ka shirya ba, da kake ce kun yi magana. Da kake ce kun yi magana, kai da wa kuka yi magana? Ni dai baka kira ni ka ce min ka amsa muƙabala ba, ga lokaci da za a yi, ga time, ga shi har ka cire a TikTok, TikTok ɗin ma a shafinka za a je a yi. Duk wannan magana ni ban san shi ba. Kawai ɗazu ɗaya daga cikin 'yan uwa ya kira ni yake ce min gashi ka isar da saƙo, yake highlighting ɗina a kai. Kuma na duba na gani ga saƙon da ka amsa akan cewa ka amsa. To a ina aka taɓa yin haka, malam? A matsayinka na malami mai addini wanda kake so ka tabbatar da gaskiya, ka ji tsoron Allah akan al'amuranka. Kuma wannan yana cikin nasihu da a baya na yi ta maka su, ka ji tsoron Allah.
Ka sani duk abubuwan da muke, abin da muke yi, za mu je mu gurfana gaban Allah subhanahu wataala, zai tambaye mu. Akwai yawma tubula sara'ir. Wallahi gwanda ka yadda da kunyan duniya akan kunyan lahira. Ni dai baka yi magana da ni ba, kai da wa kuka yi magana kuka tsaye da lokaci? A ina kuma aka tsaye da lokacin da kake ce kun yi magana, kai da wa? Sannan maudu'in kai da wa kuka tattauna? Ni bani da hakki kenan? Kai kaɗai ne kake da daman ka zaɓi maudu'i? Idan kai haka ka mutunta abokin tattaunawanka, ka mutunta lokaci, eh? Ka mutunta ilimi kansa, kan shi ilimi ka mutunta shi tukunna. Kai ka zaɓi komi, ka zaɓi lokaci, ka zaɓi rana, ka saka lokaci, kuma ka ba da ƙa'ida. Duka wannan kai ka zauna, kai kaɗai kai. Har ma ka faɗi lokacin da za a gama, ka ce minti 20 an gama, magana ya ƙare. Kai ka sa maudu'in, ka zaɓi lokacin, za ka sanar ɗin, baka gaya mu ba kuma baka kira ni ba. Ka saka rana, a'a, ranan ina nan ko bani nan, wannan duka baya cikin al'amarinka, kuma baya cikin wato ainihin duba sanadinka da abin da ya cancanta ka duba shi. Ka girmama hadisin manzon Allah kenan akan wannan, wanda na Aisha ta rawaito akan cewa anzilun nasa qadara manazilihim. A matsayina na abokin tattaunawa ka, ko da babu yan uwantaka na musulunci, ko babu abokantaka a da, ko babu yan uwantaka na addini, ya cancanta ka yi haka? A sanin tukunna ma psychologically na mutunta dan adam, ya cancanta ka yi haka? Eh, ya cancanta ka yi haka a matsayinka na ɗalibin ilimi? To amma ba zan ji mamaki ba, tunda da ka je makarantar ba zama kai ba, ba karatun kai ba, ka je ne kawai kai yawo, kai shawagi, ka dawo abinka. Haka zaman gana ma da kai ba karatu ka je yi ba, ka je ne kai shawagin ka ka dawo. Wannan kenan, Allah ya kyauta. So saboda haka maganganunka da kai akan kun zauna da wani, wa kuka zauna da shi? Ni dai baka zauna da ni ba, baka zauna da wani makusanci na ba, baka zauna da wani ɗalibi na ba, baka zauna da wani a Dutsen Tanshi ba, kana da nambobin wasu yawa. So saboda haka abinda nake faɗa shine ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka daina ce kun yi kaza, ka ce na yi kaza. Amma lokacin da kake cewa an zauna, kun zauna tare da wani, to kana bayani ne kenan akan cewa mun zauna kenan tare da ni, da ni da kai muka yi zama a ina, yaushe muka tattauna da kai akan kaza, yaushe muka yi maganan time da kai, kai da wa ka sa time din, kai ka saka time din, ka faɗi ran da za a yi da lokacin da kuma maudu'in da za a yi, kuma ka faɗi lokacin da ka ɗauka wa kanka ma da lokacin da za a gama, duka kai ka tsara wannan. Ya lalajab, Allah ya samu wanye lafiya. To abin da nake faɗa shine sardul basit shine alhamdulillah abin da muke jira a zo kenan. Manufan da muke da shi shine bayyana gaskiya. Na zata nasiha za ka yi akan manufa na munazara da abin da ya shafi munakasha ko hanara, yadda za a tattauna akan cewa za kamata ne a tattauna, a ji tsoron Allah, ya zama gaskiya za a fuskanta da sauransu. To ina gaba ta nan ka tafi ba. To ala kulli hal, abin da yake tabbatacci shine na ji saƙonka, kuma insha Allahu ta'ala ba TikTok za mu je ba, sai dai a jona a TikTok ɗin gani gaka. Saboda haka insha Allahu ta'ala a ranar Juma'a yadda ka faɗa za a yi in Allah yadda, amma ba a TikTok ba, za a yi ne ranar Juma'a insha Allahu ta'ala a Suleja. Yanzu ya rage ne idan sako ya kai maka ka zaɓi lokaci, ko a masallacinka ko kuma a duk wani masallaci da kake ganin yake da amenity a Suleja ko a anguwanku, ko kuma a masauki na inda za mu sauka wanda ba gidanmu ba ne, ba gidanka ba ne, a yi a nan. In kuma kana ganin yana akwai amenity a dangane da kai da kuma mu a gidankan ma za a iya zama tare da kai, ba wani matsala ba ne wannan. So amma maganan TikTok wannan magana ne wanda ba za mu karɓe shi ba. Ka hau lokacin da ka ga dama, ka sauka lokacin da ka ga dama. A'a, na zo wajenka ziyara domin listibiyan, mun yi zama tare da kai. Ka zo garin nan domin ziyara, ka ziyarce mu. Saboda haka meye wani abun rufa-rufa da wani lauje cikin naɗi a ciki? Zan iya zuwa wajenka, za ka iya zuwa wajena. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa dukkaninmu asirinmu a rufe yake. Kowa ɗan kasuwa ne tsakanin ni da kai. Ba Wanda yake da kaikayi akan kuɗin mota da tafi ƙarfinsa. So saboda haka, ko kai ka zo idan sako ya kai maka, ko kuma ni zan zo in same ka insha Allahu ta'ala. Amma maganan TikTok, ka hau lokacin da kake so, ka sauka lokacin da kake so, wannan bashi da Allah, bashi, bar wannan magana. Insha Allahu ta'ala za a jona a TikTok, masu so ne su kalla, amma ba TikTok za mu haɗu da kai ba, za mu haɗu da kai ne jiki. Kana bin tsarin salafus salih kenan. To ya kamata mu ɗauki tsarin muƙabala ne yadda magabatanmu suka yi, ba wai yadda kai kake gani ba. Tunda idan ka kawo naka, ta iya yiwuwa ni ma in kawo nawa. To amma idan muka ɗauki tsarin a yadda magabata na ƙwarai suka rayu, to sai mu zauna lafiya. Wannan littafin Alfaqih wal Mutafaqqih na Khatibul Baghdadi rahimahullah. Khatibul Baghdadi magabaci ne wanda yake yana jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an haife shi a shekara ta 392, ya rasu a shekara ta 462. Yana faɗa a cikin wannan littafi, idan ka duba bugun Daru Hazmin a shafi na wato ainihin 245, yana cewa zikiru ma la budda lil mutajadilina min ma'rifatihi. Yace babi da zai yi magana akan abubuwan da ya kamata dukkanin wanda zai zauna tare da ɗan uwansa ahlus sunna ko da ɗan bid'a, a matsayinsa na wanda zai munazara ko zai munakasha, wajibi ne akan sa ya san wannan abun. Sai ya kawo hadisi na 653 kenan, yake cewa an ba'ana Abu Talibin Umar bin Ibrahim al-Faqih, an ba'ana Ibrahim bin Muhammad al-Jali, qala haddathani Abu Zarr al-Khidri bin Ahmad al-Tabari, qala abi Abu al-Abbas Ahmad bin Abi Ahmad al-ma'ruf bibni wato ainihin al-Qas, ya ce al-usulu sab'atun, ya ce asalin abubuwa guda bakwai ne. Al-hissu, abubuwa guda bakwai ne wanda su ake kafuwa a kansu wajen sanin abubuwa ko kuma wajen jijiyan abubuwa. Sai ce alhissu shine ji na abu, wal aqlu da hankali, wa ma'rifatul kitabi was sunna da kuma sanin Qur'ani da hadisi, wal ijma da kuma ijma'in malamai, wal lugha da kuma lugha, wal ibra da kuma lura. Fala budda lil mutanazirina min ma'rifati jumali zalik. Dole ne duk wani wanda zai yi muƙabala a duniya sai ya san waɗannan abubuwan guda bakwai. Hanya ce ta magabatan mu sama da shekara 1000 akan wannan suke rayuwa. Kuma ina da yaƙini kai ma kana so ka bi hanyar magabata ne. Wa illa idan ba haka ba, to ban san wani irin da'awa ka ɗauko ba kenan, kuma akan me kake so ka ɗaura shi. Kowanne guda cikin wayannan abubuwa guda bakwai ɗin zai ɗauke su yi bayani akan su. A matsayinka na wanda kake so ka yi muƙabala da ni, a matsayina na wanda nake so in yi muƙabala da kai, dole ne kowa a cikinmu ya san wayannan abubuwa guda bakwai. Ga sunan na farko, ya ce falhawas, ya ce dole ne ya kasance mun san abubuwa daga cikinsu akwai alhawas. Alhawas shine ba za mu yi inkari akan dukkanin abin da hawas ke iya ganinsa ba, shine kaman as-sam'u, duk abin da ji ya tabbatar da akwai shi, to baka da zarafi na inkari akan abin, dan ba a muƙabala akan sa, ballantana tun kuɗi shi. Wal basaru, abin da ake iya ganin sa da ido, kowa ya san haka ne, ba a inkari akan sa. Washammu, abin da ake iya mene shinshina, shi ma haka ne. Wazauqu, abin da ake iya jin zakin sa haka ne, duk wanda ya dandana ne tabbatar haka ne, ba inkari akan sa. Wallamsu, abin da za a taba shi, shi ma a tabbatar da shi ma haka yake, to ba inkari akan sa, babin mene, a babin munazara ko mujadala. Sai ce wal aqlu, da hankali. Hankalin nan kala biyu ne, fagarizi, akwai hankali na yau da gobe wanda kowa ya tabbatar da wannan, wa mustajlab, akwai abin da kuma hankali yake cizgo shi, sai an yi tunani kafin tukunna mene a cizgo abin a tabbatar da shi a matsayin ilimi. Sai ce abu na uku shine wal kitabu was sunna, sai kuma abin da ya zo a cikin Alkur'ani da hadisi. Ala harfaini, akan abubuwa guda biyu ne. Fa mujmalun, shi wannan yana zuwa ne akan abu guda biyu. Akwai abin da ya zo a cikin Alkur'ani mujmal ne, a dunkule yake abun. Wa mufassarun, akwai kuma abin da ya zo a fayyace wanda kowa ya san shi, amma akwai abin da yake bukatan bayani tukunna. Sai ya ce wa tariqus sunna, da kuma hanya ta sunna. Sai ya ce ala darbaini, shi kuma kala biyu ne. Fa mutawatirun, akwai hadisi wanda ya zo mutawatir ne wanda babu saɓani a kansa, akwai ahad, akwai wanda kuma ya zo ruwaya ahad ne guda ɗaya. To kowannensu sai ya kasance kowa tsakanin ni da kai muna da masaniya a kai. Ya matsayin hadisi mutawatir yake, ya matsayin hadisi ahadi yake, Idan da ka kawo hadisi ahadi, ina da mutawatiri, ya za mu yi mu haɗa shi a tsakanin ni da kai? Na zata wannan ka'idodin da aka kawo su, amma sai ka tafi kana kawo wani abu wanda yake na daban, wanda ra'ayinka ne na ƙashin kanka, wanda idan ka shimfiɗa shi ba ilimi ba ne, to ni ma ina da daman iya kawo nawa ra'ayin, wanda haka ba zai iya samu iya daidaito ba. Sai ya ce bayan wannan, a ka'ida na munazara akwai al-ijma. Al-ijma shi darbaini, akwai ijma'ul umma, akwai haɗuwan al'umma akan abu guda. Idan aka samu al'umma sun haɗu akan abu guda, to fa lillahi alhamdu, shi ma hujja ne da za iya kafa dalili da shi. Wa ijma'ul hujja, akwai ijma'ul hujja na malamai, duka malaman zamanin ku a samu sun haɗu akan wani abu, to shi ma ana kawo shi cikin munazara. Ba kawai alkitabu was sunna ba ne. Wannan maganan fa Khatibul Baghdadi ya yi shi sama da shekara 1100 da wani abu. Gashi nan a cikin littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih. Yawa. So saboda haka kaga kenan ka kafa wani ka'ida wanda yake tabbatar da kana so ka yi dojin ko ka gudu ko ka guje, wannan wani abu ne wanda yake na daban. A'a, zauna akan matafiyar magabatanmu inda suka rayu akai, mu yi munakasha irin na su Ahmad bin Hanbal, mu yi munakasha irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi munazara irin na Abubakar, mu yi munazara irin na Umar, mu yi munazara irin na Usman, mu yi munazara irin na Ali, dan dukkaninsu sun yi munazara. Mu yi munazara irin nawa? Irin na Abu Hanifa, mu yi munazara irin na Anas bin Malik, mu yi munazara irin na Imam Shafi'i, mu yi munazara irin nawa? Irin na Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a. Saboda haka munazaran a gina ta akan tafiya irin ta sunna na magabatanmu, ba bisa abin da yake na ra'ayinka ba, ka kauce ma abin da kake so, ka guje wa abin da kake ga dama ba. A'a, mu kafa ta akan dalilai da matafiya irin na magabata. Tunda sun yi munazaran, mu ɗauki shakal ɗin nasu sai mu tattauna a kansa. Wannan shine mafita a wajen mu tsakanin ni da kai. To saboda haka ijma'ul hujja, tattaran hujja akan abu guda, wannan yana tabbatar da cewa akan kawo shi a cikin munazara. Wal lugha ala darbaini, akan kawo yaren larabci, shi ma ya kasu kaso biyu. Idan ka zo akan lugha, to akwai majaz, akwai majaz, akwai babi na maganganun da su zo a majaziya ne, akwai wanda su zo a haƙiƙanin su, akwai wanda su zo a majaz. Majaz suna buƙatan bayani, wanda suka zo a haƙiƙa kuma falillahi alhamdu wal man. To abu na bakwai shine ya ce wal ibra, al ibra, abun lura. Abun lura akan kawo shi cikin munazara. Ala fa ahaduhuma shine fi ma'anal asli la yu'zaru alimun bi jahlihi. Duk wani abun da yake zuwa da ma'ana a fili, to ba a yin uzuri wa malami da rashin saninsa. Wasani, abu na biyu, zatu wujuhin wa shu'ab, abin da zai zo yana da fuskoki da yawa da rassa, to wannan babu shakka shi yana da wato ainihin bukatan bayani. To saboda haka sai ya ce faman ankara bayyinatul hissi, duk wanda ya inkari akan hujjan abin da ake taba shi, ankara nafsahu, to yayi inkari ne akan kansa, saboda shi ma ana taba shi yawa. Saboda haka duk abin da ya tabbata hujja ne da ake iya ganin sa, to wannan ana tabbatar da shi a wajen munazara. Kenan ashe yau idan za mu yi munazara da ni da kai, ba wai ra'ayinka da ka ɗauko ka shimfiɗa mun ko ra'ayina zan ɗauko in shimfiɗa maka ba, mu koma kan munazaran magabatanmu. Yana zube a cikin littafi, ba wani abu wanda yau Muhammad bin Muhammad da ka zo da shi wanda malamai ba su rubutu a kansa ba, babu shi. To mu koma kansa mu yi magana akai, mu koma kai mu yi magana akai, mu koma kai mu yi magana akai. Wannan shine. Saboda haka sai ce wa man ankara al-aqla, duk wanda ya inkari akan hankali, za a gabatar da hankali da tunani mai kyau akan a wajen munazara da munakasha, to ankara sani ahu, to yayi inkari akan samuwar kansa ya kansa, kuma ya inkari akan samuwar hankalin a jikinsa shi kansa. To ya zaka zo ka ce kai baka yadda ba, sai dai kawai a zauna akan Qur'ani da hadisi? To Qur'ani da hadisin kai da ka fassara kenan? Ina maganganun magabata? Ni dai da fassaran ka ne? Ba zai da fassaran ka ba, sai dai ka kawo mun fassaran magabata. Yanzu ba za ka zo ka kawo mun wato ainihin aya kawai ka ce wa sharibu tagut, kana nufin cewa dagutu ya na ra'ayin kanka ba. A'a, sai ka kawo magabaci, sai ka kawo magabaci akan wannan. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce wa man ankara umumal qur'an ankara hikmatahu, duk wanda yayi inkari akan bai ɗaya na alqur'ani mai girma, to yayi inkari akan me? Akan hikimarsa. Wa man ankara khabar al ahad Duk wanda ya inkari akan labari na ahadi, ankara shari'a, yayi inkari akan shari'a. Wa man ankara ijma' al'umma, duk wanda ya inkari akan haduwan al'umma akan wata fahimta, ankara nabiyahu, to yayi inkari akan samuwan annabinsa. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan cewa la tajtami ummati ala dalal. Wannan kenan. Wa man ankara lugha, ya ce duk wanda ya inkari akan lugha, usqitat muhawaratuhu, to ya faɗi wajen wato ainihin muhawararsa. Li'anna al-lughata lil musammayati simatun, wa man ankara al-ibra ankara abahu wa ummuhu. Duk wanda ya inkari akan abun lura a wajen munakasha da mujadala da munazara, to yayi inkari akan samuwan babansa da mamansa. Wayan abubuwan ilimi ne suna zube a cikin littattafai. Saboda haka za mu da su ne da mu da kai akan abin da magabatanmu suka yi magana a kai, kuma akai wannan za mu yi bayani. Saboda haka alhamdulillahi, alhamdulillah, wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, wallahi na yi murna na amsa muƙabalan da kai, amma ka sani ka bijiro da ƙa'idodinka da kuma tsare-tsarenka. Insha Allahu ta'ala mun amsa kiran muƙabalanka, amma za mu zo Suleja idan ba za ka zo Bauchi ba. In Allah ya da ranar Juma'a muna Suleja insha Allahu ta'ala. Ka zaɓi masallacinka ko wani waje mai amenity, ko masaukinmu, ko cikin gidanka idan akwai amenity da ka tabbatar ka yadda da wajen, mu zauna tare da mu da kai, amma zama ne jiki da jiki za a yi, ba munazara ne ta abin nan ba, ta TikTok ba ne ba, a'a, munazara ce ta jiki da jiki. Ka ɗauko TikTok ɗin ka haska a wajen muna kallo, a haska a fejinka, a haska a fejina, wasu idan za a yi inviting ɗinsu su ma su zo su haska. Abin da muke nema shine gaskiya, gaskiya muke nema. Nasiha ta gare ni da kai, ba ana yin muƙabala ba ne don a ƙura wani ko don wani ya ji kunya ba, a'a. Malamanmu sun ba mu shawari. Idan muka dawo cikin wannan littafi za mu sake tarar da karatu a zube, kamar yadda malamanmu suka ba mu shawari akan yadda ake munazara. Munazara ba wai batu ne na in gwada maka kana, ka gwada mun kana da ilimi, ko in gwada maka kana da ilimi ba, ko ka gwada mun kafi ni ilimi, ko in gwada maka na fi ka ilimi ba. Ba wannan shine munazara ba. A'a, me manufan yin munazara? Me manufan yin munazara? Manufan yin munazara, Khatibul Baghdadi ya kawo a cikin wannan littafi na Al-Faqih wal Mutafaqih, ya kawo a babi na 250, ya ce babu adabil jidali, babi da yake magana akan ladubba na yin munazara da tattaunawa. Duk da cewa ka ce kai baka son munazara saboda kana tsoron jidali, a'a, kar ka ji tsoron jidali. Jidalin da ake tsoro shine aljidalul mazmum, kamar yadda magabatan mu na ƙwarai suka gabata akai. Manzo Allah yayi munakasha, manzo Allah yayi munazara, ba wani abu ba ne ba. Abubakar yayi munazara, Umar yayi munazara, Usman yayi munazara, Ali yayi munazara, Abdullah ibn Abbas yayi munazara, Abdullah ibn Mas'ud yayi munazara, Abu Hanifa yayi munazara, Imam Malik yayi munazara. Baka kai su imani ba, baka kai su karatu ba, baka kai su ilimi ba. Imam Shafi'i yayi munazara, Imam Ahmad bin Hanbal yayi munazara, duk sun yi munazara. Ibn Taymiyyah ya tattauna da mutane, Ibn al-Qayyim ya tattauna da mutane. Saboda haka manhajin magabatanmu ne yin munazara. A'a, amma menene a cikin munazara? Munazara mazmuma ita ce shari'a ta hana. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, haka Allah ya faɗa. Yawa, fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Shine saboda haka munazaran da ake buƙata, Muhammad bin Muhammad na Suleja, jagoran yan zaɓe haramun, abin da ake buƙata shine mene? A samu munazara mai kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ana yin munazara ne da abin da yake mafi kyau. Wannan kenan. Saboda haka kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro. Tsoron yana nan ne idan ba dan Allah kake yi ba. Yawa, ko kuma da ka yi ne dan neman suna. Shine a'a, wallahi ni zan taso idan kai ba za ka samu dama ba, ranan Juma'a insha Allahu ta'ala muna Suleja. Zan taso daga Bauchi, zan zo Suleja in zo in same ka domin mu fitar da gaskiya. Allah ya ceto al'ummarmu na Najeriya Waɗanda suke ƙarƙashin mulkin kafirci a daina ce musu kafurai. Ka daina kafirta ni, ka daina ce mun mushriki, gani ga ka. Hujja ka kawo ta inda na koma mushriki, hujja ka kawo ta inda musulman Najeriya suka koma kafurai, ka kawo wannan. Ka ce democracy shirka ne, kun yi ittifaki kai dawa, mu mun ce kafirci ne, kai ka ce shirka ne. Akwai bambanci tsakanin kafirci da shirka. To za ka yi bayani me bambanci tsakanin shirka da kafircin? Ya aka yi democracy ta zamo shirka, ya aka yi ta koma kafirci? Shin ita shirka ce ko ita kafirci ne? Shin wanda yake yi za a ce masa kafiri ko ba za a ce masa kafiri ba? Wallahi ko wannan natijan muka samu, ka gujewa iqamatul hujja da kasratul wato ainihin wato takfir da kake wa musulmai, ka guje ma wannan, ka ce ba za a yi ba. Wallahi ko wayannan maudu'an muka zauna a kansu, Allah ya samar da mafita a kansu. Wallahi tallahi alhamdulillah. Mu dai burin mu Allah ya sa ka gane, ka daina kafirta musulman Najeriya. Yawa, mu burin mu shine idan mu ne ba mu kan daidai, Allah ya wanke zuciyarmu ya sa mu gane gaskiya. Shikenan, ba wani abu ba ne ba. Amma me na tsoro a ciki? Ba wani maganar tsoro a ciki, ba maganar tsoro a ciki, ba maganar tsoro a ciki. So saboda haka sun kawo a cikin Imam Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin Adabul Munazara da ya ishara akan wannan. Daga cikin nasa tanukat din ma zaka karanto. Abu na farko ya ce ga wanda yake so zai munazara ana bukatan ya ji tsoron Allah. Sai kawo hadisin ittaqillaha haisu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Yawa. Sannan an tambayi manzon Allah man afqahu ahlil, an tambayi Sa'ad bin Ibrahim kai, aka ce masa man afqahu ahlil Madina, ya ce atqakum li rabbih azza wajal. Aka ce wa fi kowa fahimtar addini a Madina, ya ce wanda yafi kowa jin tsoron Allah madaukakin sarki. To ya ce mu ji tsoron Allah. Ya kawo yake cewa imani uriyan, imani tamkar tsiraran abu ne. To rigan imani shine tsoron Allah. Abin da ke ƙawata imani shine kunya. Dukiyar imani shine alfiqhu, fahimtar addini. So saboda haka mu ji tsoron Allah, ni da kai ya zama Allah za mu fuskanta akan wannan abu da insha Allah ta'ala za mu yi. Na zata wannan nasihan da aka mana. Saboda haka wannan shine nukat na farko. Abu na biyu, yukhlisun niyya fi jidalihi, mu tsarkake niyya akan muqabalar da mu yi ni da kai. Kar ya zama kowa damuwansa ya kura dan uwansa ne. A'a, damuwan shine ina gaskiya yake, mu ceto al'umma mu, matasan mu da suke ƙoƙarin bata, su je su ɗauki makami su kama kashe mutane. Ya za a yi mu dakatar da wannan abun, mu tsayar da shi, kowa ya fahimci gaskiya. Mu nemi neman yardan fuskan Allah a cikin wannan al'amarin. Abu na uku, ya zamo niyyar mu da ni da kai shine idahul haqq, bayyana gaskiya, fayyace gaskiya. Wannan shine, ba wai ƙoƙarin a yi rinjaye a kanka ba, ko kuma kowanne a cikin mu ya ƙoƙarin tarawa kansa followers ba. A'a, a'a, damuwar shine ina gaskiya take mu fito da ita, domin mu cire mutane, mu cire matasanmu na Najeriya, mu cire 'yan majalisunmu da gwamnoninmu, a daina kiransu da suna mushrikai, a daina kiransu da suna arna. Kaga wannan abu na gaba, yawa, mu yi gini na wannan al'amarin akan nasiha kamar yadda malam ya faɗa. Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo su duka, yace ya zama manufanmu da umarnin shine akan nasiha wa junanmu da al'umman musulmi, ba kawai kowa ya gwada matsayinsa ba. A'a. Sannan mu kwaɗaitu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki wajen ya datar da mu da ni da kai akan ganin gaskiya. In gaskiya ta fito a bakina, ka ji tsoron Allah, kar mu bar Suleja sai ka yi taraju'i. In gaskiya ya fito a bakinka, na ji tsoron Allah, ba dan bar Suleja ba sai na koma kan fahimtarka. Wannan shine abin da ya kamata ka mana nasiha da ni da kai akai. Wannan shine. Sannan daga cikin abin da malam ya kawo kenan mafiya muhimmanci, wanda insha Allahu ta'ala nake ganin Allah ya yarda, Allah maɗaukakin sarki idan mun ɗauro akan wannan zai taimake mu. Saboda haka Muhammad bin Muhammad na Suleja, saƙonka ya cin mun, kuma insha Allahu ta'ala idan wannan saƙon ya kai maka, ina da nambanka, kana da namba na, in Allah ya yarda za mu shigo Suleja ranar Juma'a kuma za mu neme ka, sai mu zauna Mu tsara komi ƙarfe 9 kamar yadda ka faɗa, ko ƙarfe 8 in mun yi sallan isha'i, immediately sai a fara zama. Amma maganan cewa gaskiya da ake nema ka sa mata minti 20, ka ce wai iya minti 20 shikenan ya isa, kowa ya san gaskiya. A'a, wannan kuma ba kai ne da ka tsara wannan ba, wannan na Allah ne. Wannan na Allah ne. Za a iya fitar da gaskiya a cikin minti 2, magana ya kare. Allah ne shine wanda yake bal naqzifu bil haqqi alal batil. Allah shi yake cire gaskiyan ya tumbuke ƙarya da ita. Fa yadmaguhu, sai dugu dugu da ita ya wargaza ta. Fa iza huwa zahiq, sai ka nemi ƙarya sai ka samu ta gudu, sai ya tabbatar da gaskiya. Wannan na Allah ne. A cikin minti 5 Allah zai yi wannan, wa amruna ila Allah. A minti 20 Allah zai yi, amruna ila Allah. A minti 30 Allah zai yi, amruna ila Allah. Amma ba kai zaka yanke ka ce cikin minti 20 an gama komi ba. Wannan ya saba wa hankali psychologically. In dai kana da lafiyayyen ƙwaƙwalwa, ba za ka ce za a tattauna da kai ka ce kai da ka ba da lokaci ba. A'a, kai da ka sa minti 20 an gama komi, minti 10 an gama komi. A'a, ba kai da ka sa wannan ba. Yawa. Sannan kuma saboda ni ina tsoron ka, kai da ka kawo ka'ida ana shiga wani taɗi da ka tashi ka baba mutum waje akan ni ban san yanci na ba, ko akan ni ban san yanci na ba, ko akan ni kaninka ne ko ɗanka ne ni. Babu ɗayan biyu a ciki. Ni ba ɗanka ba ne, ni ba kaninka ba ne, ni ba ɗalibinka ba ne. A girme ma ka san na girme ka, ko a ido ka sani. To amma gaskiya ake nema. Yawa. To ba kai ne da aka zo ka dinga kawo mun abin da ya kwanta a ranka ba. A'a, za mu zauna ne da ni da kai da ɗalibanka da kuma waɗanda za mu zo tare da su. Ko in ni kaɗai na zo shi kenan, falillahi alhamdu. In na taho da abokina, da ni da kai da ɗalibanka da abokina za mu zauna tare da kai. Mu zauna a daddale ta da safe ranar Juma'a insha Allahu ƙarfe 9 kuma haska ba al'umma su gani. A yi ta, ba maganan TikTok ba, a sa a TikTok, a sa in ma za mu kira gidan TV Suleja na Niger su zo su haska, shikenan. Za a kira NTA a kira su. Shine in za mu yi magana da BBC ma a yi magana da BBC su zo su haska duniya ta gani. In kana da gaskiya mu yi taraju'i, mu ji tsoron Allah mu bi ka. In mu ne da gaskiya ka ji tsoron Allah, ba za mu fita a Suleja ba sai ka yi taraju'i. Wannan shine. Tama wannan walan keluwan, wannan kwanan da ni da kai duka ba zai fitar da mu ba, tun da gaskiya muke nema. Wa ma tawfiki illa billah. Wallahi abin da muke nema gaskiya ne, abin da muke nema gaskiya ne. Saboda haka Muhammad ibn Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ji sakonka, sakonka ya zo zuwa kunne na, kuma na ji kuma na karɓa insha Allahu ta'ala. Ka sani na san anguwanku a ina a Suleja, har gidanka na ji. Saboda haka ni Suleja ba ta mun nisa ba. Idan ba za ka iya zuwa Bauchi ba, to Suleja ba ta mun nisa ba. Ranar Juma'a insha Allahu ta'ala muna Suleja in Allah ya yarda. Za mu zo Suleja jiki da jiki, za a tattauna Muhammad bin Muhammad in Allah ya yarda. Kuma ina fata insha Allahu ta'ala za ka karɓi wannan, saboda gaskiya ake nema, domin gaskiyan ta amfanar da mu gaba ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai mu ranar Juma'a da rai da lafiya, kamar yadda ya saka lokaci ba tare da sani na ba, ya zaɓi maudu'i ba tare da sani na ba, ya kuma wato ainihin saka ranan yi ba tare da sani na ba, ya kuma saka ya yanke hukunci na lokacin da za a gama duka ba tare da sani na ba. To amma duk da wannan dai ba laifi, sallamna aljadal ala zalik. Amma dai abin da muke buƙata shine ka sani ba a TikTok za a yi ba, za mu zo ne jiki da jiki, ba wai magana na ta TikTok za ka ji ba, a'a, jiki da jiki da mu zo Suleja, ga ni ga ka, ga kujera na ga naka, kamar yadda muka zauna a baya. Insha Allahu ta'ala mu tattauna tattaunawa da za mu cire 'yan uwanmu matasa daga cikin wannan fitina, su kuma mai son gaskiya ya kuma fahimta. Tattaunawa na addini wanda zai tsamo mu kanmu da 'ya'yanmu da kuma wato ainihin iyayenmu da kuma malamanmu da kuma sauran 'yan uwanmu, dukkanin musulman Najeriya da kuma musamman waɗanda suke zaune a arewa, a tsamo su daga wannan shirka da kafurta su da kake yi. In Allah ya yarda ranan Juma'a muna Suleja, insha Allahu ranan Juma'a muna Suleja, in Allah ya yarda da yardan Allah da ƙarfin Allah, insha Allahu ta'ala ranan Juma'a muna Suleja. Tattaunawa ne jiki da jiki, ba a TikTok ba. In Allah ya yarda jiki da jiki za a tattauna insha Allahu. Allah madaukakin sarki ya kai mu da rai da lafiya.
Wannan shine takaitaccen saƙon da dan isar. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma a'izna bi izzatil islam wa akrimna bi karamatil islam. Allahumma inna na'udzu bika min munkarati al-a'mali wal akhlaqi wal ahwa. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa izna min sharri nufusina wash shaitan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا بالإخلاص والاستقامة. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر ونعوذ بك من شر كل اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم جنبنا البدعة. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى سيكو tsinkaya a ranar Juma'a in Allah ya samu na cikin rayayyu. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.